Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su akan al'amuran da suke faruwa a ƙasar Benin. Wanda mai sauraro yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu akan wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Benin. Domin kuwa a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa wasu da yawa suna ta maganganu akan shirin tsakanin Nijar da ƙasar Benin, har ta kai ta kawo wasu suna ikirarin cewa ya kamata a buɗe boda akan harkokin da ake gudanarwa tsakanin Nijar da Benin. A yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji cikakkun bayanai a dangane da abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Benin a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan labarai, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu za mu iya cewa babu wani gagarumin shiri wanda yake tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin, sakamakon irin abubuwan da suka faru a kwanakin baya har ta kai ta kawo an rufe boda tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin, wanda mutane da yawa a lokacin sun yi matuƙar ƙorafi akan rufe wannan boda sakamakon irin kasuwancin da ake gudanarwa tsakanin Nijar ɗin da kuma Benin ɗin. Kuma ka san cewa, mai sauraro, idan har aka rufe boda tsakanin Nijar da Benin, to nan fa kasuwancin da ake yi zai tsaya, domin kuwa ka san cewa babu ta yadda za a shigo da kaya daga ƙasar Nijar zuwa Benin. Haka zalika babu da yadda za a yi a shigo da kaya daga ƙasar Benin zuwa ƙasar Nijar ɗin. Kuma ka san cewa, mai sauraro, a tsakanin waɗannan ƙasashe akwai hulɗar kasuwanci da cinikayya wanda mutane suke gudanarwa a yanzu haka. A yanzu haka, mai sauraro, wani gagarumin al'amari da yake faruwa tsakanin Nijar ɗin da kuma Benin wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Benin. Domin idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas ya kamata ka tsaya ka saurari wannan bidiyo, domin saƙo ne mai muhimmanci zuwa ga mutanen waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, muna ƙara tuna maka da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu akan al'amuran da suke faruwa tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin gaba ɗaya.
Insha Allah, kun ga shugaban ƙasar Benin, sabon shugaban ƙasa ya zaka ƙasar Nijar. Gashi nan kamar yadda kuka gani, yau 2 ga watan Juin na 2026. Zawashi za ta ƙara danƙon zumunci tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin makwabciya. Wanda sanin ku ne, lokacin da aka rantsar da wannan shugaban ƙasa, an samu tawaga mai mahimmanci wadda shugaban ƙasa mai daraja Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya tura ƙasar Benin, ciki har da sarki na Doso da kuma makarabai da dama, da gwamnan jiha na Doso, da ministan cikin gida, da ministan ƙin harakokin abin da shahi mahallai da sauransu, da tawaga da wadda Premier Minister Chef de Gouvernement Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranta zuwa ƙasar Benin. Yanzu shugaban ƙasar Benin sabo ya zaka cikin ƙasar Nijar. Kun sani da cewa 'yan Benin da 'yan Nijar duka uwa ɗaya uba ɗaya muke, kuma mutane ne waɗanda suke da daɗaɗɗen tarihi na ƙasashen biyu. Kuma wannan visit za ta iya kawo a buɗe iyakokin da suke tsakanin Benin da Nijar. Wanda wannan iyaka ta Benin, boda wannan da kuka gani, Tana kawo arziki mai yawa ga matasa, surtout 'yan Nijar. Sannan su ma ƙasar Benin, ruhe bodan nan ya kawo musu tangarɗa mai yawa dangane da arziki na ƙasarsu. Tunda wannan arziki na ƙasar Benin suna amfani ne da wannan ruwa nasu inda ake sayowa kaya na 'yan kasuwan namu na Nijar. Wanda wannan ruhe iyakar da aka yi ya kawo cikas ga ƙasar Benin kuma da ƙasar Nijar baki ɗaya. Ya kamata wannan zauwa da wannan shugaban ƙasa na ƙasar Benin ya yi, wanda za su yi tattauna da dama da abubuwa da dama wanda ya shahi ƙasar biyu, ciki har da yaƙi da ta'addanci wanda muke fama da shi a cikin yankin Sahel da ita ƙasar Benin, wanda zai kawo harakokin hulɗa na kasuwanci tsakaninmu da 'yan Benin. Wannan zauwa mu 'yan Nijar muna farin ciki da ita, su ma 'yan Benin suna farin ciki da ita. To Allah ya sa wannan zauwa ya zama gobe mu ga an buɗe iyakar Benin da Nijar, wanda zai kawo wa ci gaba ga matasa, surtout ga 'yan kasuwanmu na Nijar. Wanda port ta Benin ita ce 'yan kasuwanmu suka yi amfani da ita fiye da duk wata port wadda take kewaye da mu. Wanda wannan ku sani da cewa zai kawo alheri gare mu, kuma zai ƙara danƙon zumunci tsakanin wannan ƙasashe namu na AES da ƙasar Benin. Wanda kun sani, na yi muku magana radda aka rantsar da wannan shugaban ƙasa, shugabannin AES sun zo sun taya shi murna. Kuma yau duk wanda aka ce maka shugaban ƙasa an naɗa shi ya zaɓi ƙasar ka ita ce ƙasa ta farko wadda zai kai ma ziyara, to wannan shugaban ƙasa yana son hulɗa da kai ne. Kenan ina kira ga shugabannin ƙasar masu albarka CNSP, ya kamata wannan visite ta zama buɗe iyakar Benin da Nijar. Ya kamata wannan visite da shugaban ƙasar Benin ya kawo ya zama shine zai ƙara danƙon zumunci tsakaninmu da ƙasar Benin da ƙasar Nijar. Wanda wannan mu 'yan Nijar muna fata haka. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ɗaga darajar Nijar da 'yan Nijar baki ɗaya da ƙasashenmu na AES da duk wata ƙasa wadda take son hulɗa da mu. 'Yan uwa, partager au maximum, ina mana fata alkhairi. Allah ya haɗa kawunan mu. Amin ya hayyu ya qayyum.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Benin, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu a kan yadda suke gani wani al'amari ya kasance a tsakanin ƙasar Benin ɗin da ƙasar Nijar. Haka zalika mutane da yawa suna fitowa su ba da shawarwari akan irin haɗin kan da yake tsakanin waɗannan ƙasashe. Wasu da yawa suna ganin cewa ya kamata a yi haƙuri a buɗe boda ta iyakar tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas bai kamata ba, kamata ya ce a zauna kamar yadda ake, a ci gaba da kasuwanci a kowace ƙasa ba tare da wata ƙasa ta shigo ba. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa fa tabbas idan ba a dawo wannan gagarumin haɗin kan tsakanin Nijar da kuma Benin ba, to tabbas za a iya samun matsala a koda yaushe. Sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas idan ana son ci gaban ya ci gaba da faruwa a waɗannan ƙasashe, dole sai an yi wannan haɗin kai tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin gaba ɗaya. Wanda a yanzu haka mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan yadda suke gani wani al'amari ya kasance a yanzu haka. Wasu da yawa fatan su shine a samu shiri tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin ɗin har ta kai ta kawo an buɗe boda. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa a'a, kada fa a samu wannan shiri kuma kada a buɗe wannan boda tsakanin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. To kai yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Benin, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo akan yadda aka saurari waɗannan labarai a yanzu haka. Mu dai mai sauraro, a halin yanzu nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.